Alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu.
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum, tare da ni Saminu Suleiman.
Da kuma ni Zainab Ismail Umar.
Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke ba ku labarin. Mata juya ya zuwa waje yayin da zuciyarta ke ƙara tsananta da bugawa, karfa a ce Samira tana yi wa Bilkisu wani abu ne na cutarwa. Tunanin da mama take yi kenan a cikin zuciyarta. Tunda mama ta shiga ɗaki take kiran wayar Bilkisu, amma Bilkisun bata ɗaga ba, sai hankalinta ya ƙara tsananta da tashi fiye da yadda hankalin nata ya tashi a baya. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Dahuwar Mutum kashi na 79. Jin shirin ya yi yawa Bilkisu bata ɗauka ba, ya sanya hankalin mama ya ƙara tashi sosai. Sai dai abin da maman bata sani ba shine, Bilkisu ta riga ta bar wayarta a ɗaki, yayin da ta je ta kwanta a ɗakin Aliyu take bacci. Ita kuma mama sai ta kasa daurewa, wanda hakan ne ya tilasta mata kiran wayar Aliyu. Daidai lokacin da mama ta kira Aliyu, a wannan lokaci daidai lokacin da ya turo ƙofar ɗakin shi ne da niyyar shiga ɗakin. A wannan lokaci kuwa Bilkisu tana zaune a bakin gado, ta zuro kafafunta ƙasa bayan ta farka daga baccin. Alwala Bilkisu take son zuwa ta yi, amma jikinta ko ina a mace yake, tamkar wadda aka sanya sanda aka yi mata dukan tsiya. Aliyu ya ɗaga wayar ta ta haɗe da sallama daga can ɓangaren mama ta ce, "Hajiya ta ce yayarsu ba ta da lafiya, na kira wayarta domin in jiya jikin nata, amma kuma bata ɗaga wayar ba." "Eh, zazzaɓi ne yake damunta," Aliyu ya amsa maganar ta mama a taƙaice. Fatansa dai Allah ya sa Hajiya kaka bata yi masa kwakwazo ba. Daga can ɓangaren mama ta ce to a yi mata sannu, amma ba haka ta so ba, so ta ce ya haɗa ta da ita. Daga inda Aliyu ya amsa mata wayar ta ne ta fahimci baya buƙatar ya haɗa ta da Bilkisu. Sai hankalin mama ya ƙara tashi, ko dai Aliyu yana ɓoye mata wani abu ne, haka mama ta ta sakawa tana warwarewa ita kaɗai. Aliyu ya sauke wayar tare da kallon Bilkisu wadda take zaune a bakin gado, ta zuba idanunsa a kanta. Ko bata tambaya ba kuma ko da bai faɗa mata ba, ta san cewa da mama yake yin waya. Bilkisu ta so ya bata wayar amma Aliyu ya hana. Ya ɗaga giransa duka guda biyu alamun tambaya, da sauri Bilkisu ta janye idanunta daga kansa. Daga inda Aliyu yake tsaye ya tambaye ta, "Akwai inda yake miki ciwo ne?" Girgiza masa kai ta yi alamun a'a. Ba wai ta faɗa a'a ɗin ne kawai saboda son zuciya ko tsoro ba, babu inda yake mata ciwo ɗin, sai dai kawai rashin ƙwarin jiki. "Me kika faɗa wa Hajiya kaka?" Yanda ya haɗe fuskarsa ne ya sanya ta ta yi saurin cewa ban ce mata komai ba. "Me kika ce mata yana damun ki?" Da sauri ta sake amsa masa tare da faɗin zazzaɓi. Ya zuba mata idanu kamar mai son gano gaskiya akan abin da ta faɗa. Daga bisani ya ce mata jiki alwala za mu fita. Miƙewa Bilkisu ta ci gaba da tafiya, shi kuma Aliyu ya bi bayanta da kallo. Ganin yadda take tafiya tamkar wata ƙwai ya fashe mata a ciki. Bata jima a ban ɗakin ba ta fito. Aliyu haka yake zaune yana kallon ta har zuwa lokacin da ta idar da sallah. Bayan ta idar da sallah, Aliyu ya sake bata umarni tare da faɗin jeki wanka. Bilkisu miƙewa ta ta tafi ta je ta yi wanka, bayan ta fito daga wankan ta gama shiryawa. Aliyu ya fice daga cikin ɗakin inda ita kuma ta bi bayan shi ya zuwa ɗakin ta. Fitar da zuwa falo ne ya tabbatar mata da cewa Aliyun ɗakin Samira ya shiga, ganin ƙofar ɗakin nata a buɗe. Lokacin da Bilkisu ta je za ta wuce ta ƙofar ɗakin Samira, sai ta ji Samira tana magana cikin faɗa tana faɗin ni dai na gaya maka, wallahi gobe gida zani, saboda zuwan wata banza ba za a takura min rayuwa ba, ba za a shigar min rayuwa ba. Wucewa Bilkisu ta yi ba tare da ta ji abin da Aliyu ya ce ba, domin a daidai lokacin ta riga ta nufi ɗakin ta. Ba wata kwalliyar kirki Bilkisu ta yi ba, hoda kawai ta shafa, sai kuma man leɓe da ta sanya, sai kuma ta janyo doguwar riga ɗinkin atamfa wadda ta sha adon duwatsu ta sanya. Haɗaɗɗun turarurrukan humra ta shafa a jikinta, ta koma kan gado ta kwance ta lamo saboda wata iriyar azababbiyar yunwa da take ji mai riƙe ciki. Bata jima da kwanciya ba, ƙamshin turaren sai bugi hancinta, wannan ya tabbatar mata da cewa a buɗe ta bar ƙofar ta. Ba na ce miki ki daina barin ƙofar ki a buɗe ba? Da sauri ta miƙe zaune tare da faɗin yi haƙuri, wallahi mantawa na yi. Kafe ta da idanu yana kallon ta ganin yadda duk ta sanyi tamkar wani jiƙaƙƙen tsumma. Taso mu tafi, ya faɗa haɗe da juyawa ya fice daga cikin ɗakin. Ta bi bayansa da kallo sai a lokacin ta ƙarewa kwalliyar da ya kallo.
Ya zama kamar guga kullum shan bugu.
Farar riga ce shirt ya sanya, sannan da wando kofi kala, sai kuma bakar sumarsa mai walƙiya. Aliyu baƙi ne, amma ya iya zaɓar kalar kayan da suka dace da kalar fatarsa. A taƙaice dai Aliyu ya iya kwalliya. Dogon hijabi ta ɗauka ta zira a jikinta mai kalar gwaldin. Domin duk kayan lefanta babu gyale, sai dogayen hijabai, sai kuma doguwar riga wanda Aliyun ya zuba mata. A hankali take takawa da ƙyar da ƙyar saboda yanayin jikinta da kuma yunwar da take cinta. Bayan ta fita ne tana dab da ƙarasawa gurin motar, sai ta ji an bangaje ta da ƙarfin tsiya. Saura kaɗan Bilkisu ta faɗi, tana juyowa sai ta ga Samira ce. Wani dogon tsaki ta ja mata haɗe da wucewa. Sauri ta shiga gidan gaba ta zauna, tana cika tana batsewa. Cike da mutuwar jiki Bilkisu ta buɗe gidan baya ta zauna. Aliyu da bai san abin da ya faru ba, ya fara tuka motarsa cike da kwanciyar hankali. Motar da shiru, babu wanda yake cewa kowa bare mai cewa um. Ware idanu Bilkisu ta yi sosai ganin cewa an shigo unguwarsu. Mamaki ya kama ta haɗa da jin daɗi. Duk da cewa Aliyun gidansa ya shiga, amma ta san dai ita ma za ta samu damar shiga nasu gidan, kuma ta san za ta samu damar ganin mama. Cike da fara'a Hajiya Asiya ta tarbe su, suka gaisa cikin mutunta juna da jin daɗi. A gidan suka ci abincin dare wanda ga dukkanin alama domin su aka girka shi.
Dutsen cikin ruwa shi bai san duniya da rana ba.
Hajiya Asiya ce ta raka su zuwa wajen alkali suka gaisa. Nasiha ya yi musu sosai. Bayan ya kammala yi musu nasihar, suka sake fitowa suka dawo ɗakin Hajiya Asiya. Hajiya Asiya ta miƙa wa Samira wata leda tana faɗin, "Sai ki raba muku idan kun koma gida." Lokacin da suka fita daga gidan, Samira jere take da Aliyu. Ganin cewa dukkaninsu sun shiga mota ne, ya sanya Bilkisun ta yi saurin ƙarasowa. Ita bata shiga motar ba, ita kuma bata koma ba, sannan kuma bata shiga gidan ba.
Duk wata ya mace na bar hange, so Allah ne ke saka wa bawansa.
Dalili kenan da ya sanya Aliyu sauke gilashin motar, haɗe da zuba mata idanu. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ina so in shiga gida, ina so na je na ga mama." Shiru ya tamkar ba zai tanka mata ba, kafin da ya ce mata, "Malama, ki shigo mota mu tafi." Ta yi zaton idan ta shiga motar, idan sun fito daga gidan za su shiga gidan mama. Sai ta ga mamakin ta ya ɗauki hanya kawai gaba ɗaya ya fita daga cikin layin. Wasu hawaye masu zafi ne suka zubo mata daga cikin idanunta. A zuciyarta take faɗi ita gabaki ɗaya, wannan auren ya fita hankalinta, ya fitar mata daga kai, ina ma a ce an fasa. Tsoron Bilkisu ɗaya kada abin da ya faru jiya da daddare ya sake faruwa yau. Wataƙila in dai har al'amarin ya sake faruwa, to wataƙila mutuwa za ta yi. A hankali shekar kukanta ta fara fitowa sarari, amma dukansu a cikin motar babu wanda ya ce mata komai. Suna isa gida Samira ta fice zuwa ɗakinta, yayin da Aliyu yake rufe gidan. Dalili kenan da ya tilasta mata fitowa daga cikin motar ita ma. A hankali a hankali ta taka ya zuwa ɗakinta. Tana zuwa ta je ta zauna a bakin gado, ko hijabin da yake jikinta bata cire ba. Ta ci gaba da share hawayen da yake sauko mata daga cikin idanunta. Masahil wani shiri ne da yake ɗauke da saƙo na faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Sunana Masahil, na kasance ni ne babba a gidanmu, idan ka cire yayata mace ƙwaya ɗaya, wadda take aure a wata ƙasa da ke maƙwabtaka da ƙasarmu. Na tashi cikin maraici domin na yi rashin mahaifina tun ina da ƙananan shekaru. Mahaifina ya rasu ya bar ni tare da ƙannaina maza guda biyu da kuma ƙanwata wadda take autarmu, ita ce mace ƙwaya ɗaya. Hakan ne ya tilasta min zagewa wajen nema, a kodayaushe cikin faɗi tashi nake, har na faɗa harkar koyon gyaran mota yayin da na fara gyara a wani gareji.
Abokina, wannan yaron naka yana da ƙwazon aiki.
Tabbas, ina matuƙar jin daɗin zama da shi. Ga shi da ƙwazon aiki kuma ga shi da riƙon amana, yana da matuƙar basira. Kullum haka nake zuwa in je in dawo. Ƙaramar ƙanwata mai suna Asma ita ce 'yar autarmu.
Sunana Asma, na kasance ni marainiya ce. Tun ina da ƙananan shekaru, mahaifina ya rasu.
Duk da kasancewa ta auta, sai dai maraici bai yi tasiri a gare ni ba.
Kasancewa ina da yayi maza guda uku masu zuciya, tun suna da ƙarancin shekaru suke faɗi tashi a kaina ni da mahaifiyarmu.
Bani da buri har kullum shine na ga na faranta mata tun tana ƙaramarta har zuwa girmanta. Kasancewar mahaifinmu ya rasu ya bar mu tare da 'yan uwana waɗanda muke uba ɗaya, wanda ake kira 'yan uba kenan a Hausance.
Kullum mahaifiyata tana yi min addu'a duk safiya idan zan fita, haka kuma in na dawo. Dukkanin abin da na lalubo na zo da shi, mahaifiyata na karɓa ta sanya albarka. Ita da kanta a kullum tana nan cikin fafutukar ta ga ta rufa mana asiri. Masahil wani shiri ne da yake ɗauke da saƙo na faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, zai ci gaba da zo muku akan tashoshinmu guda uku kamar haka. Ga masu buƙatar sauraron wannan shiri kai tsaye, za su iya danna mana subscribe akan tashar mu mai suna Algaita Media TV ko Farin Ciki Hausa Novel, ko kuma a tashar mu wadda muke koyar da abubuwan da suka shafi kwamfuta, Saminu Algaita. Kada ku manta da sunan shirin Masahil. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zago inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Da Huwar Mutum. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media tare da sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel.